Alhamdulillah. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar sheke wasu manya-manyan kwamandojin 'yan bindigan da suka hana yankunan arewa zama lafiya, musamman ma dai jihar ta Zamfara. Hankalin kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya tashi, duk da ya nuna akan cewa ya riga da ya jima da zubar da makaman nasa. Amma sai dai kuma irin wannan ragargazan da jami'an tsaron tare da haɗin gwiwar 'yan banga suka yi a jihar ta Zamfara ya matuƙar girgiza 'yan bindiga, saboda 'yan bindigan da aka kashe suna ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan bindigan da ake ji da su. Mazauna sun ce 'yan bindigan sun shiga garuruwan su ranar Laraba, amma sojoji suka tarbe su suka kashe sama da mutum 15 a cikinsu. Kwamandan Operation Hadarin Daji ya yaba da jajircewar sojoji, kana ya roƙi Zamfarawa su ci gaba da bada bayanan sirri. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindigan daji akalla sama da guda 15 ne tare da kwamandojinsu suka yi mubaya ga kasuwar goma ɗan ta'addan nan wadda ya kira da suna ɗan ƙarami, sun gamu da ajalinsu ne a hannun sojojin rundunar Operation Hadarin Daji a jihar ta Zamfara. Shahararren ɗan bindiga ɗan ƙarami shi ma yana ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan bindigan da suka yi ƙaurin suna a yankunan arewa, sai dai shi kawai Turji dai ya fi sa suna ne, amma ɗan ƙarami ya fi Turji ta'asa da kuma kashe mutanen da ba zo ba su gani ba. Wannan mummunar farmakin da suka kai wa al'umma ranar Laraba, Allah ya ba jami'an tsaron Operation Hadarin Daji sa'a suka tarwatsa 'yan bindigan tare da kashe sama da mutum 15 daga cikin 'yan ta'addan. Gidan jaridar Channel TV ya nuna cewa daga cikin waɗanda sojoji suka raba da numfashi har da babban kwamandan ɗan ƙarami wanda ya jima yana sheƙi ayarsa tare da cin karnukansa babu babbaka da kuma kashe mutane tare da sace al'umma tare da sanya haraji da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Domin babban kwamandan ɗan ƙarami a halin da ake ciki ya sheƙa barzau, yana can yana girban abin da ya shuka tare da wasu manya-manyan kwamandoji waɗanda har yanzu dai ba a bayyana sunayen nasu ba, da kuma 'yan bindigan 'yan karan kaɗa miya waɗanda ake sa su suke aikata mummunan barna, su ma daidai suna can barzahun. 'Yan ta'addan waɗanda suka yi yunƙurin kai hari kan mutane a ƙauyen gidan ɗan Jimma da Kirifada a yankin ƙaramar hukumar Birnin Magaji da ke nan a jihar ta Zamfara sun kwashi kashinsu a hannunsu, inda wasu daga cikinsu dai suka samu nasarar tserewa, amma da harbin bindigan jami'an tsaro na rundunar sojoji tare da haɗin gwiwan 'yan banga a jikin nasu. Dakarun rundunar sojoji da haɗin gwiwan 'yan banga ne suka samu nasarar daƙile harin 'yan bindigan a ranar Laraba suka tura da yawa a lahira. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun haɗa gwiwa ne da su da 'yan bangan wannan yankin, domin 'yan banga su ma ba ƙaramin gagarumin taka muhimmiyar rawa suke ba gurin shiga cikin daji da kuma zaƙulo 'yan bindigan da suke addaban al'umma. Wannan karan sai da 'yan bangan da kuma jami'an tsaron sojoji suka haɗa kai domin tabbatar da zama lafiya a wannan ƙaramar hukumar Birnin Magaji, inda suka yi fito na fito da 'yan bindiga sai da suka sheƙe sama da mutum 15 daga cikin su da kwamandan ɗan ƙarami, gagararren ɗan bindigan da ya gagara. Kawo yanzu da muke haɗa muku wannan rahoto, majiyoyi da dama sun ce 'yan bindiga sun taru da yawa suna jana'izar waɗanda aka kashe musu a makabartan ƙauyen Mai Tsaba da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar ta Zamfara. Wani ɗan ƙauyen Kirifada da ya nemi a saka sunansa ya ce 'yan fashin dajin sun kusa ƙauyukansu ne a ranar Laraba, amma sojoji su kawo ɗauki har su kashe sama da mutum 15 a cikinsu, daga ciki dai har da kwamandan ɗan ƙarami. Ya ƙara da cewa adadi mai yawa na maharan sun jikata, har da wanda ake kira da ba sulhu, ɗaya daga cikin mayaƙan ɗan ƙarami ne, yana ɗaya daga cikin mayaƙan ɗan ƙarami da ke ji da su, domin wannan ba sulhu shine dai ya fito yana ta maganganu akan cewa ba isa ya sulhu da su ba domin su sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Sai kuma gashi cikin ikon Allah, Allah ya sulhunta kanin 'yan bindiga da al'umma yayin da ya ba da nasarar kashe shi shahararren ɗan bindigan wato ba sulhu. Yanzu dai yana can lahira a yaje tun ya je ya gaya musu. A ɗaya ɓangaren kuma dakarun sojoji biyu da 'yan banga huɗu sun ji raunuka daban-daban yayin musayar wuta da 'yan bindigan, amma babu wanda ya mutu daga cikinsu. Sai dai kuma 'yan banga da 'yan bindiga sojoji guda biyu da kuma 'yan banga guda huɗu ne dai suka samu harbin raunuka a jikin nasu. Da yake tsokaci, kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Hadarin Daji a arewa maso yamma, wato Manjo Janar Godwin Mutkut, Ya yaba da namijin ƙoƙarin da rundunar sojojin suka yi da kuma 'yan bangan a jihar ta Zamfara. Kwamandan ya kuma yi kira ga mazauna jihar ta Zamfara da ci gaba da bai hukumomin tsaro bayanai akan lokaci-lokaci domin ƙoƙarin su da dawo da zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Manjo Janar Godwin Mutkut ya yaba tare da ƙara jinjina al'ummar jihar Zamfara da suka fara ba wa jami'an tsaro haɗin gwiwa domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin da kuma kawo ƙarshen ta'addanci da ke ci gaba da addaban ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka jima suna addaba tare da kashe mutane babu gaira babu dalili. 'Yan bindiga a jihar ta Zamfara sun jima dai suna ɗauki ba daɗi tare da sace al'umma da kuma yi wa al'umma karan bawa tare da musu katsalanda da kuma kona musu dukiyoyi. Amma dai cikin ikon Allah nan jami'an tsaro sun samu nasarar kawo ƙarshen wasu daga cikin 'yan bindigan 'yan ƙarami waɗanda suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su kai tsaye daga can jihar ta Zamfara. Wanda ya ji irin namijin ƙoƙari kuma gagarumin ƙoƙari da jami'an tsaro suka yi da su da 'yan banga wurin daƙile harin da 'yan bindigan suka kai a ƙauyen Kirifada. Har suka kashe mutum 15 daga cikin su har da kwamandojin wato ɗan ƙarami kuma sharar ɗan bindigan wanda ya kira da suna Ba Sulhu. Al'ummar yankin jihar ta Zamfara baki ɗaya da kewayenta sun nuna gagarumin jin daɗin su akan wannan gagarumin nasarar da jami'an suka samu gurin daƙile wannan harin nasu. Maharan sun bayyana akan cewa wasu lokutan idan an kawo musu hari, idan sun kira jami'an tsaro ba sai kawo musu ɗauki ba, har 'yan bindigan su yi abin da suka ga dama suka ware. Haka zalika kuma a can jihar ta Kaduna 'yan bindiga sun sace mutane 20 tare da kashe mutum 9. 'Yan bindiga sun halaka mutane 9 a cikin su har da jami'an tsaro na ƙungiyar banga 4 a ƙauyen Sabon Layi da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Zamfara. Gidan jaridar Leadership ta rawaito cewa 'yan ta'addan masu yawa sun kusa cikin ƙauyen kana suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, duk da ana cikin wannan watan azumi ta Ramadana, amma hakan bai sa 'yan bindigan sun ɗaga ƙafa ba. Jihar ta Kaduna dai ta kasance tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-haren 'yan bindiga, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a can jihar ta Kaduna da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba tare da ɗauki ba daɗi da kuma sanya al'umma haraji, domin abin ma ya fi tsamari a can jihar ta Kaduna, inda a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari 'yan bindiga dai sun sama su ne dai masu faɗa a ji, kuma kazalika ko da laifi aka yi maka, maimakon ka je gurin jami'an tsaro, 'yan bindigan sun ce ba su amince mutum ya je gurin jami'an tsaro ba, sai dai fa ya garzayo ya zo gurin su ya gaya masa abin da ke faruwa, domin su ne dai za su ɗauki matakin da ya dace. Matuƙar ana buƙatar a zauna lafiya, kuma dole ne idan aka aikata laifi su ne dai za a kai musu su yanke hukunci yadda suke so. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, gare ku muke muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin kan lamarin ta'addancin da ke ci gaba da addaba ƙasar tamu ta Najeriya.